الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda, wanda yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Ramadan, da hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 3 2026 miladiya, don ci gaba da tafsirin muna Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na 53 a cikin wannan sura, shine ko majalisi na 15 a cikin wannan wata. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 84, ko muna cikin aya ta 84. Kafin malam ya karanta ayar, akwai yan uwa da suka aiko tambayoyi. Da tambaya na farko yana tambaya akan mutum ne lokacin da wato yana cikin sallah, lokacin da zai dago daga sajada ko kuma lokacin da ya yi sajada zai miƙe tsaye. Lokacin da ya dago kansa daga sajada ta biyu ya yi jilsatul istiraha, zai zauna da kabbara, Allahu akbar, ya dago kansa daga sajada sai ya yi kabbara, ya yi jilsatul istiraha, kuma sai ya miƙe tsaye. To idan ya miƙe tsaye kuma sai ya manta, sai ya maimaita kabbara, kuma sai zama ya yi kabbara biyu lokacin dagowa daga sajada, lokacin da zai jilsatul istiraha sai ya yi kabbara, to kuma in ya miƙe kuma sai ya mance, kuma sai ya yi kabbara, yana ya yi kabbara biyu a guri ɗaya. Ina yake tambaya akan matsayin sallarsa. To maimaita takbiratul intiqal ko kuma ƙara takbir abin nan takbiratul intiqal, ya zama an ƙara su da mantuwa a cikin sallah, baya ɓata sallah, baya ɓata sallah, domin wannan takbiratul intiqal sunna ne a wajen jumhur na malamai. To duk abin da yake sunna ne, to mustahabbi ne idan ka ƙara ko ka rage ka yi sujudu sahwi. Duk da mazhabin Hanabila suna ganin takbiratul intiqal wajib, suna cikin wajibatus sala, suna daga cikin wajibban sallah. Duk wanda ya ƙara takbiratul intiqal, in dai da gangan ne, sallansa ya ɓaci. In kuma da mantuwa ne, zai yi sujudu sahwi. In ya ƙara yayi ba'di, in ya rage yayi qabli. Amma sallansa ba ta ɓaci ba a wajen duka wato mazhabobin guda biyu, mazhabin jumhur da suka ce sunna ce, da haka yi mata sujudu sahwi mustahabbi ne, in kayi in baka yi ba babu matsala, da su Hanabila da suka ce takbiratul intiqal wajibi ne, in ka rage ka yi kabli, in ka ƙara ka yi ba'adi. Kenan in ka ƙara za ka yi ba'adi, bisa ga fahimta mafi ƙarfi wajen yin kabli da ba'adi. In an yi rage ake yin kabli, in an yi ƙari a yi ba'adi. Kenan shi da ya ƙara sai ya yi ba'adi, wanda wannan kuma shine magana mafi ƙarfi. Takbiratul intiqal sunna ce wajiba. Idan mutum ya rage da mantuwa zai yi kabli, in mutum ya ƙara da mantuwa zai yi ba'adi. Amma in kana bayan liman, babu kabli babu ba'adi a kanka. Kenan in a bayan liman yake, babu komai a kansa, liman zai ɗauke masa wannan kuskuren. Amma in shi kaɗai ne yake yin sallah, ko kuma a'a ya tashi ne yana ciko wa kansa sallah sai hakan ta faru, to shine in ya ƙara ya yi ba'adi, in ya rage kuma ya yi kabli. Kamar shi wannan da yake ƙarawa ne ya yi sai ya ba'adiya, in kuma bai yi ba sallan ba ta ɓaci ba, ba sai ya sake ta ba kenan, ba sai ya sake ta ba. Don haka sujudu sahwi A irin wannan halin bata zama wajibi ba, bata zama wajibi ba, ta bata rashin yin ta baya bata sallah. Sannan kuma bata zama wajibi ba a irin wannan hali, ta yadda in mutum bai ba za a ce sai ya sake sallah. A wajen Hanabila dole ne mutum ya yi ta, amma in ya manta bai yi ba kuma sallan shi ba ta ɓaci ba. Wannan shi mai tambaya na biyu yana tambaya akan hukuncin wanda baya cewa amin. Idan liman ya ce wala dhalin, shi ba ruwansa, sai gum da bakinsa bai cewa amin, ya matsayin sallarsa? To shi ma dai sallarsa tana nan, ba abin da ya same ta, domin cewa amin sunna ce mu'akkada a wajen da yawa daga cikin malamai, da liman da mamu da mai sallah shi kadai, kowa yana cewa amin. To wanda ya bar amin da gangan ko ya barta da mantuwa, sallansa tana nan, ba abin da ya shafe ta, sallansa ba ta ɓaci ba, kuma sujudu sahwi ba ta wajaba a kansa, sujudu sahwi ba ta wajaba ba a kansa. Wanda ya bar amin in dai ba da gangan ba ne, wato inda gangan ne ko ba da gangan ba ne, sujudu sahwi ba ta hau kansa ba, saboda sunna ce mustahabbiya, sai dai a ce yayi asarar lada, yayi asarar lada na mustahabbi. Domin in mutum ya ce to zai samu lada, kamar da manzo Allah ya ce idan cewa amin ɗinka ta dace da ta mala'iku, ana gafarta wa mutum zunubinsa. To kaga akwai lada. To wannan in ma cewa amin ɗinka bai dace da mala'iku ba, akwai ladan mustahabi da mutum zai samu, akwai lada da mustahabi. In kuma cewa amin ɗin ya dace da na mala'iku, shine kuma za a gafarta masa duka zunubansa. To kaga abu ne wanda yake da falala. A wajen 'yan Shi'a da wajen 'yan Kalakato, su ne suke hana cewa amin. Su 'yan Kalakato suna cewa babu ita a Ƙur'ani, su kuma 'yan Shi'a su ma suna cewa babu ruwaya da ta tabbata su a wajensu. Amma wajen mu malaman sunna akwai ruwayoyi da suka tabbata wajen cewa amin. Haka mustahabbi ne cewa amin. In mutum ya faɗa yana da ladan mustahabbi, in mutum bai faɗa ba yayi asara na ladan mustahabbi. Tambaya na uku yana tambaya akan wato hukuncin wanda zai yi atishawa a cikin mutane kuma ya ce alhamdulillah, amma ba wanda zai ce masa yarhamukallah, ba wanda zai amsa masa. Sai ya yi atishawa ya yi hamdala kuma ka ji shiru. In kana cikin mutane, mutane suna da wannan matsala. Yana a yi musu nasiha ne yake da buƙata, da kuma yaya ne ake yi in an yi atishawa, ya ake amsawa, ya ake maidawa. To idan mutum ya yi atisawa, to ana son ya yi hamdala, ana so ya ce alhamdulillah, ko ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko ya ce alhamdulillahi ala kulli hal, duka babu matsala. To in akwai wani a kusan shi ya ji lokacin da ya atisawar ya yi hamdala, to sai ya ce masa yarhamukallah, abinda zai ce masa kenan, yarhamukallah. Amma mu kiyaye, idan shi wanda ya atishawar bai ce alhamdulillah ba, to ba a ce masa yarhamukallah, sai a ƙyale shi in bai ce alhamdulillah ba. Amma in ya ce alhamdulillah, to kai da kake kusa da shi ka ji, sai ka ce masa yarhamukallah. To shi kuma da kai masa wannan addu'ar sai ya dawo maka shi ma ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum, ko ya ce yaghfirullahu lana wa lakum, duka ya tabbata. Ko ya ce yaghfirullahu lana wa lakum, ko ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. To idan mutum ya maimaita atisawa yana hamdala kana maida masa, ya sake maimaitawa na biyu, ya sake maimaita ta uku, duk a lokaci guda. To idan ya maimaita ta ukun, a nan maimakon ka ce masa yarhamukallah, sai ka ce masa shafakallah. Eh, shafakallah, Allah ya baka lafiya. Saboda in atishewa ta wuce biyu, to ta zama majina, ta zama mura kenan, ta zama rashin lafiya. Maimakon ka ce yarhamukallah, sai ka ce shafakallah. Hukuncin shari'a, tashmitul atis suka ce sunna ce mustahabbiya, wasu kuma suka ce fardun ni alal kifaya. Shine magana mafi ƙarfi na biyu, fardun ni alal kifaya. Idan mutum yayi atisawa ya ce alhamdulillah, to dole in mutane da yawa ne suke tare da shi, wani cikin su ya ce masa yarhamukallah. Idan mutum ɗaya ya faɗa, to ya ɗauke wa sauran, ba sai kowa ya ce ba, kamar amsa sallama ne.
Ba sai kowa ya ce ba. Idan mutum ɗaya ya maida masa ya wadatar. In babu kowa tare da shi sai kai, to ya zama fardu aini akan ka kenan. Yanzu ya zama dole kai sai ka maida masa, ka ce masa yarhamukallah, in kai kaɗai ne. In ku da yawa ne, in wani yayi to ya ɗauke wa sauran. In a cikin sallah ne mutum ya yi atishawa, shi babu laifi in ya ce alhamdulillah asirce, ba bayyana ba. Babu laifi shi da ya atishawa ya ce alhamdulillah. Amma kai da kake gefensa ba za ka maida masa ba in a cikin sallah ne, ba za ka ce masa yarhamukallahu ba. Ko da ko yayi hamdala din a bayyane, kai ba za ka maida masa ba. Idan yaro ƙarami ya atishawa, jariri ko yaro ƙarami, to sai ka ce alhamdulillah a madadinsa, saboda kuma ka koya masa ya saba, kafin ya girma ya san yadda ake cewa. Yaron ka ya ce yayi atishawa, sai ka ce masa alhamdulillah. An gane ko? Wannan alhamdulillah din zaka faɗa ne a madadinsa, sannan kuma sai ya zama koyarwa ne a gare shi, kafin ya girma ya saba faɗar wannan. Sai yan uwa da suke neman addu'a, ko wanda suka tafi umara, alhazzai da muke tare da su a nan sun tafi umara, muna addu'a Allah ya kai su lafiya, kuma sa a yi umara lafiya, da kuma ya sa su dace da umara karɓaɓɓiya, da kuma dawo da su lafiya. Da sauran yan uwa da suke da bukatu na alkhairi, Allah ya biya musu, wanda kuma suke fama da matsaloli Allah ya yi. Malam zai karanta faɗin Allah ta'ala: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ta'ala ya ce: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Wannan ayar mun karanta abin da Malam Gumi ya faɗa game da ita a tafsirin sa a jiya. Sai zama dangantakar ayar da ayoyin da suka gabata. Allah subhanahu wata'ala a ayoyin da suka gabata ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kunyatar da munafikai, ya kunyatar da munafikai, ya wulaƙanta su, a kunyatar da su, a wulaƙanta su. Shi munafiki ba abin girmamawa ba ne, abin a wulaƙanta shi ne, a tozarta shi. A cikin ayoyin da suka gabata Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi yayi wannan ta hanyar hana su fita yaƙi tare da shi, ta hanyar hana su fita yaƙi tare da shi, wato wanda wannan sababi ne wanda yake mai girma daga cikin sabubban ƙasƙanta su da wulaƙanta su, wanda shine ayoyin da suka gabata ko ayar da ta gabata ta ambata. To a nan kuma sai aka hana shi yi musu sallah, wanda shi ma wannan wani sababi ne mai ƙarfi na wulaƙanta su da ƙasƙanta su. A can an umarce shi ya wulaƙanta su a lokacin da suke raye ta hanyar hana su fita yaƙi tare da shi. A wannan ayar kuma aka umarce shi da ya wulaƙanta su bayan sun mutu ta hanyar hana shi ya musu sallah. Aka ce: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kada ka yi sallah ga wani ɗaya daga cikinsu da ya mutu har abada. Wanda sababin saukar ayar daga Abdullahi ibn Abbas, shi kuma ya ji daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, yana cewa lamma mata Abdullahi bin Ubay bin Salul, lokacin da Abdullahi bin Ubay ya rasu, du'iya lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli alaihi, an kirawo masa manzon Allah dan yayi masa sallah. Falamma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya miƙe zai masa sallah, sai da Umar ya ce: wa thabtu ilayhi, sai na tsalle na zaburo zuwa gare shi. Fa qultu, nace: ya Rasulullah, ya manzon Allah, tusalli ala ibn Ubay, yanzu ibn Ubay ne zaka yi wa sallah? Wa qad qala yawma kaza wa kaza kaza wa kaza, alhali ranan kaza da kaza ya faɗi kaza da kaza. Yace U'addidu alaihi qawluhu, ya ce nake lissafo masa maganganunsa da ya faɗa a wurare daban-daban. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi murmushi. Wa qala: akhir anni ya Umar, ya ce ja baya ka bani guri ya kai Umar. Yace falamma akthartu alaihi, lokacin da na yawaita masa magana akan wannan, qala, ya ce inni khuyyirtu faqtartu, ni an bani zabi ne in yi ko kar in yi, sai na zabi in yi. Law a'lamu anni in zittu ala 70 yughfaru lahu la zittu alaiha, inda na san cewa in na ƙara akan 70 za a gafarta masa da na ƙara. Qala, ya ce fa salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thumma sarafa, sai manzo Allah ya masa sallah sannan ya koma. Falam yamkuth illa yasiran hatta nazalat al-ayatan min Bara'a. Manzo Allah bai zauna wani lokaci mai tsawo ba sai ga ayoyi guda biyu sun sauka a cikin wannan sura: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Yace fa'ajibtu ba'du min jur'ati ala rasuli ko ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma idhin. Yace har sai da na yi mamakin ƙarfin halina da na tinkari manzon Allah akan wannan matsalar. Wallahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa shine mafi sani. Wanda hadisin Bukhari da Muslim, abin nan Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 1366, kuma mun karanta shi a baya. To wannan shine sababi wanda yake ya inganta, ingantacce na dalilin saukar wannan ayar. A cikin ayar Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kada ka yi sallah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani mutum ɗaya daga cikin munafikai da ya mutu har abada, har abada kar ka yi musu sallah. Mana hukunci ne mai zarcewa har abada. Ibn Jarir yake cewa ya qulu jalla sana'u li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam: la tusalli ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ahadin mata min haula'i almunafiqin alladhina takhallafu an alkhuruj ma'aka abadan. Allah ne yake ce masa kada ka yi sallah akan wani daga cikin wa'annan munafikan da suka ƙi fita yaƙi tare da kai, to kar ka sake yi wa wani su sallah har abada. Ibn Kathir shi ma a tafsirin sa yake cewa hadha hukmun amun fi kulli man urifa nifaqu. Ibn Jarir ya faɗa a tafsirin sa juz'i na 11 shafi na 610. Ibn Kathir shi kuma a tafsirin sa juz'i na 4 shafi na 193 ya ce hadha hukmun am fi kulli man urifa nifaqu. Wannan hukunci ne gamamme a tattare da duk wanda aka san munafurcinsa, duk wanda aka san munafiki ne, to wannan hukuncin ya shafe shi, ba wai akan Abdullah bin Ubay kadai hukuncin ya takaita ba. Yace wa in kana sababu nuzulil aya fi Abdullah bin Ubay bin Salul ra's al munafiqin, ce duk da saukar ayar ta sauka ne akan Abdullah bin Ubay bin Salul wanda shine shugaban munafikai, amma hukuncin ya shafi duk wani munafiki. Akwai ruwaya daga Qatada radiyallahu anhu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza du'iya li janazatin. Qatada tabi'i ne ba sahabi ba ne. Yace manzo Allah ya kasance idza du'iya li janazatin sa'ala anha, idan an kirayi manzon Allah domin sallatar wata gawa sai yayi tambaya game da wannan gawar. Fa in usniya alaiha khaira, idan mutane sun yaba mata alkhairi, ya ce ai mutumin kirki ne, yana kaza yana kaza yana kaza, qama fa salla alaiha, to sai ya miƙe sai ya mata sallah. Wa in usniya alaiha ghaira zalik, amma idan an yabe ta ko kuma an kushe ta, an faɗi wasu abubuwa marasa kyau a kanta, misali a ce bai damu da sallah ba, ba mu damu da ganin shi a masallaci ba, sannan kuma yana kaza yana kaza, aka faɗi munanan abubuwa a kansa. Qala li ahliha, sai manzon Allah ya ce wa mutanen mamacin: sha'anakum biha, sha'ananku da ita, ana ga ku gagawar ku, ku yi muku ku yi mata sallah. Wal yusalli alaiha, abin nan walam yusalli alaiha, manzon Allah baya yi mata sallah. Yana daga cikin dalilai da suke sawa limami yayi wa gawa sallah shine idan an yabi mutumin cewa mutumin kirki ne, an faɗi abubuwa na kirki game da shi, to wannan sai a yi masa sallah. Amma in aka ce mutumin banza ne, baya da abin yi sai ayyukan asha, shine kaza shine kaza, ake ta faɗar munanan abubuwa a kansa, to ko da abubuwan da aka faɗa ba su kafurta shi ba, To bai kamata babban malami ko babban limamin gari ko wani shugaba a gari ya masa sallah, a ga manya-manyan mutanen garin a wajen sallatarsa. So ake manyan mutane masu daraja su ƙauracewa sallatar gawar wannan mutum, kuma su ƙauracewa halartar jana'izarsa, saboda ya zama tsawatarwa da jan kunne ga masu aikata ayyuka irin nashi. Ina fata fahimta. Wannan asar Ahmad ya fitar da shi, Imam Ahmad, da lamba ta 22555. Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib da lamba ta 3516 da abin nan da 17. Haka Alwadi'i a cikin Alfatawa Alhadithiyya, juz'in farko, shafi na 445, ya inganta wannan asar na Qatada. Yace: wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kada ka sake yin sallah akan wani ɗaya daga cikin su da ya mutu har abada. Wala taqum ala qabrihi, kuma kada ka tsayu akan kabarinsa. Ai wala taqum ya Rasulullah ala qabri ahadin min almunafiqin, kada ka sake tsayawa ya manzon Allah akan kabarin wani daga cikin munafikai, litawalli dafnihi, domin ka jibinci binne shi, wal istighfar wa du'a ilahu, da kuma nema masa gafara da yi masa addu'a. Kar ka yi wannan. Me yasa? Saboda sallar manzon Allah a kansa da tsayuwar manzon Allah akan kabarinsa zai zama shafa'a a gare shi, zai zama rahama a gare shi, zai zama kuma karramawa a gare shi, wanda kuma shi munafiki bai cancanci wannan ba. Munafiki bai cancanci wannan ba. Wannan shi ne. Haka kuma idan mutumin banza ne, to mutum ko da ba a zamanin manzon Allah ba ne, idan aka samu wato tsayuwar mutane da yawa a kansa wajen yi masa sallah da yawa, tsayuwar mutane da yawa a kansa, mutane zai iya zama ceto gare shi, kuma zai iya zama girmamawa gare shi. To sai a duba wanne ya fi falala, a yi mashi sallar ko kuma a ƙi mashi sallar da ya zamo jan kunne ga 'yan baya. Malamai suna gabatar da dar'ul mafasi muqaddamun ala jalbil masalih. Daka in mun taru mu yi mashi sallah, mai yiwa ba mu cetonsa, mai yiwa kaza, mai yiwa kaza, wannan duk abubuwa ne na maslahohi. Amma akwai wata mafsada, shine ci gaba da faruwar irin wannan bannar a cikin mu. To tun kuɗe wannan ta hanyar kin yi mashi sallah shi ake gabatarwa akan ƙoƙarin bari mu yi mashi sallah don mu daɗaɗa wa danginsa, don mu farantawa kaza da sauransu. To ana duba da wannan, idan shugaba ya ga yiwuwar a yi mashi sallah saboda wata maslaha wadda za a gabatar da ita akan mafsada, mai yiwuwa mafsadar karamar mafsada ce, sai a yi masa. In kuma an ga a ƙi masa sallah shi ya fi dacewa, to sai a ƙi mashi sallah, sai a sa waɗanda ba kowa ba sai su yi mashi sallah, wanda ba wasu mutane manyan mutane a gari ba, in dai har bai kafurta ba, tunda dole sai an yi mashi sallah, to sai a sa wasu su yi mashi sallah. A nan muna fahimtar haramcin sallah akan kafiri. Duk wanda kafircinsa ya tabbata, to haramun ne a yi mashi sallah, haramun ne kuma a tsaya akan kabarinsa don yi masa addu'a. An gane wannan? Duk wanda kafircinsa ya bayyana a fili, ya zama a fili ya kafirta, to wannan haramun ne yi mishi sallah, kuma haramun ne tsayawa akan kabarinsa don yi masa addu'a. Sai zama mafhumin wannan shine wajibcin yin sallah akan musulmi da kuma binne musulmi, da kuma shar'antuwar tsayuwa akan kabarin musulmi don a yi masa addu'a. Tunda an hana yi wa kafiri, to duk wanda yake musulmi ne shi za a yi masa kenan. Za a yi masa sallah, a yi masa likafani, a kai shi makabartar musulmi a binne shi, a tsaya akan kabarinsa a yi masa addu'a. Ibn Kathir a tafsirinsa ya ce walamma naha Allah ta'ala anis salati alal munafiqin, a yayin da Allah ya hana yi wa munafikai sallah, wal qiyam abin nan wal qiyami ala quburihim li istighfari lahum, ya hana a tsaya akan kabarin su dan a nema musu gafara. Kana hadha sami min akbar al qurbat fi haqqil mu'minin, sai zama wannan aiki da aka hana a yi wa munafikai yana daga cikin mafi girman neman kusanci zuwa ga Allah a haƙƙin masu imani. Da haka idan mumini ne, to wani abu ne na neman kusanci idan an yi masa sallah, an tsaya akan kabarinsa, shi za a ƙara masa kusanci zuwa ga Allah, kuma kuma za ku samu lada akan wannan. Fa shuri'a zalika, to sai aka shar'anta a yi wa mumini in ya mutu, a yi masa sallah, a tsaya akan kabarinsa, a yi masa addu'a. Wa fi fi'lihi al-ajr, wa fi fi'lihi al-ajr al-azim, a wajen yin wannan akwai lada mai yawa. Yi wa musulmi sallah da bin sa makabarta abin ne shi yana da lada.
Kama thabata fi abin nan fi siha wa ghairiha, kamar yadda ya tabbata a littattafai da suke tattara ingantattun hadisai, wa ghairiha, da wasu siha irin suna abin nan a sunan kenan, da masanid da sauransu, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce, man shahida aljanazata hatta yusalla alaiha falahu qirat, wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratani. Yace wanda ya halarci sallar gawa har sai da ake wa gawar sallah, to yana da lada qiradi ɗaya. Wa man shahidaha, wanda kuma ya halarci gawar, hatta tudfana lahu, hatta tudfana, har sai da aka binne ta bayan an yi mata sallah, lahu qiratani, to yana da qiradi guda biyu na lada. Qila, aka tambayi manzon Allah, wa mal qiratani, menene qiradi guda biyun? Qala, manzon Allah ya ce, asgharuhuma mislu Uhud, mafi kankantar su shine daidai da dutsen Uhud, mafi kankanta kenan. To mutum zai samu wa'annan ladaddakin ta dalilin halartar sallar jana'iza da kuma binta zuwa makabarta. Kaga abu ne mai falala. Abin da ya shafi tsayuwa akan kabarin mumini kuwa, an samu ruwaya wanda Abi Dawud ya fitar da ita daga Usman bin Affan radiyallahu anhu, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza faraga min al-mayyit waqafa alayhi. Manzon Allah ya kasance idan ya gama binne mamaci, to yakan tsaya akan kabarinsa. Wa qala, ya ce, istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al. To ku nema wa dan uwanku gafara kuma ku roƙa masa tabbatuwa wajen amsa tambayoyi, domin shi a yanzu nan ana yi masa tambaya. Umarni manzo Allah yake bayarwa, ba wani ba jagorantar addu'ar yake bai ce a kawo kaza a yi kaza, a kawo kaza a yi kaza, ko shi ya daga hannu yana Allahumma kaza, su sauran suna amin. Ba haka ake yi ba. Manzo Allah yakan ba da umarni ne kowa ya yi. Ka tsaya akan kabarin dan uwanka kai ta addu'a, mutane su tafiyar su su barka kai ta yi. Magabata sukan tsaya akan kabari da gwargwadon tsawon tazarar lokacin da za a yanka raƙumi a feɗe shi a raba namansa, suna tsaye akan kabarin ɗan uwansu suna yi mishi addu'a. Kai in ka gaji ka tafiyarka, wannan ma iya gaji ya tafiyarsa. To haka ake yi. Haka ba ɗaga hannu ake a ce a kawo kaza 11, a kawo kaza kaza, ko kuma wani ya karɓi addu'ar yana yi wasu na cewa amin. Duk ba haka ake yi ba. Kowa yana yi ne. In baka iya da Larabci ba, ka yi da Hausa kawai. Allah ka gafarta masa, ka ba shi ikon amsa tambayoyin da ake masa. Allah ka karɓi bakuncinsa, Allah ka yafe masa kurakuransa. Kai ta maimaita wannan, kai ta maimaita wannan, har zuwa lokacin da zaka ji ka gaji, sannan ka tafiyar ka. Wannan shine inda Larabci ka iya, kai da Larabci. Wannan shine sunna a wajen yi wa mamaci addu'a akan kabarinsa. Sannan a nan muna fahimtar wajabcin hana duk wani abu na girmamawa game da munafiki. Duk wanda yake yakar addinin Allah, yake yakar da'awa ta gaskiya, yake tsayawa ya ga sai ya hana ta yaɗuwa, to wannan wato kuskure ne yin duk wani abu na girmamawa a gare shi. Ba wani abu na karramawa da ya dace da shi, sai dai a fuskance shi gadan-gadan, a maida masa martani, a yaye shubuhohinsa da yake fisawa mutane, a haskawa mutane hanya su gane da'awa ta gaskiya. Duk wanda ya bayyana munafiki ne, yana faɗa da da'awar gaskiya, to ba wani abu na karramawa a gare shi. Irin 'yan bid'a waɗanda suke yaƙar sunna gadan-gadan da ƙarfi, da duk ƙarfin halinsu, da dukiyansu, da rayuwarsu, da bakunansu, da sharri da ƙarya da ƙazafi, suna yaƙar sunna. Su yi ƙarya kuma ba sa jin kunyar sun yi ƙarya. To irin waɗannan ba wani abu na girmamawa. Kuskure ne Ahlus sunna ga ka zo gurin sa wai wani ziyara, wani girmama shi, wani kaza, wani kaza, wani kaza, ba wannan. In ma kuna da wata dangantaka da za ta sa ka kai mishi ziyara, ko ta jini, ko ta makotaka, ko ta wani abu, to kar a yi abun kuma a gaban bainan nasi sai an ɗauki bidiyo ana nunawa. Wannan ɗaukar bidiyon da hotuna a nunawa duniya, wannan kuskure ne. Ka je a fakaice, a ɓoye, ka sauke haƙƙi kawai. Amma kar ka yadda ka yadda za a ɗauki hotonka a yaɗa a matsayinka na babban mutum ko wani babban malami, a yaɗa ga hotonka nan a gaban wani gingimimin ɗan bidi'a da yake faɗa da sunna. Wannan kuskure ne. Ko za ka kai ziyara, kai ta a ɓoye. In yana da wani haƙƙin ka kai masa ziyara, kai masa ita a ɓoye, ka sauke wannan haƙƙin ba tare da duniya ta san me ake ciki ba.
Wannan shine abin da ya kamata. A duniya ba a girmama su, in sun mutu ba a girmama su. Wani gingime man dan bid'a ya mutu, katan dan bid'a mai fada da sunna, sannan a ga ka fito a social media, Allah subhanahu wataala ya mashak wani rasuwa, Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi, mutumin kirki ne, maharracin Qur'ani, munafiki. Mutumin kirki ne, a ina yake da kirki? Mai fada da sunnan ne mutumin kirki? Ina ya ga kirki? Ba a girmama su kafin mutuwarsu, ba a girmama su bayan mutuwarsu. Dalilin da ya nuna ba a girmama su kafin mutuwa, faɗin Allah: fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'dhanuka lil khuruj fa qul lan takhruju ma'iya abada wa lan tuqatilu ma'iya aduwa. Me yasa aka hana su fita tare da musulmi yaki? Da a kaskanta su, a wulaƙanta su. Dalilin kuma da ya nuna ba a girmama su bayan mutuwarsu: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Ba a girmama irin wa'annan. Duk mai fada da da'awar gaskiya, mai fada da sunna gadan gadan, kuma an san cewa ya riga ya san duk abin da ake ciki, irin wannan babu wani abu na girmamawa a gare shi. Wannan mujamala da ake ta yi da ikhwaniyanci da ake ta son aka cuso shi cikin mutane, matsala ne. Ci kowa ya taho a tahi da shi, kowa ya taho a haɗa kai, a yi kaza, a haɗa kai. Ina haɗin kai yake tsakanin mai da'awar sunna da mai da'awa ta bid'a? Ba yadda za a yi kai ya haɗu, ba yadda za a yi kai ya haɗu. Magana a zauna lafiya, dama musulunci ya koyar da za a zauna lafiya. Musulunci ya koyar da Ahlus sunna yadda zai zauna lafiya da kowa. Musulunci ya koyar da Ahlus sunna yadda zai zauna lafiya da iyayensa, da matansa, da maƙotansa, da mutanen da a gari ɗaya ya haɗa su, yadda zai yi mu'amala da su, kafiran da zama ya haɗa su tare, kafiran amana, ahlus zimma, duk wannan musulunci ya koyar. Ba buƙatar sai an zo ai wata ƙungiya cewa a zo wai ƙungiya ce ta haɗa kan yan bid'a da Ahlus sunna, ayi kaza, ayi kaza. Ba buƙatar wannan, domin wannan abu ne da ku Ahlus sunna ku zai cutar, su kuma su za su amfana da ku, ku kuma ku za ku cutu da su. Ina fata an fahimta. Da aka ba su cancanci girmamawa ba. Allah subhanahu wata'ala bai ce a girmama su ba, bal umarni yayi cewa kar a yi duk wani abu da zai nuna girmamawa a gare su. To ko shakka babu, hanawa manzon Allah da aka yi yayi wa munafikai sallah, wannan yana da tasiri mai ƙarfi wajen rushe daularsu, kuma abu ne da zai tona asirinsu, sannan abu ne da zai tafiyar da ƙarfinsu, ya raunana sha'aninsu. Shi yasa aka bashi wannan umarnin. To haka duk wanda aka ga mutanen banza ne, ba su damu da addini ba, faɗa suke da addini, in sun mutu to kar a yi wani abu na girmamawa a gare su wajen zuwa sallah, jana'iza, wane ne, dan ya zama tsawatarwa ga masu irin wato laifinsu. Shi yasa malamai suke cewa anna man kana muzhiran lil islam fa innahu tajri alaihi ahkamul islam adh-dhahira. Duk wanda yake bayyana musulunci, to hukunce hukuncen musulunci na zahiri za su gudana a kansa. Wanda yake bayyana musuluncinsa a zahiri, ba mu san meye a zuciyarsa ba, yana ƙoƙarin ɓoyewa, to wannan duk wasu dokoki na musulunci za su gudana a kansa. Za a yi auratayya da shi, min al-munakaha wal muwaratha, za a yi gado da shi, zai gada, za a gade shi, wa tafsilihi, a yi masa wanka, wa salati alai, da yi masa sallah, wa tadfinihi fi maqabiril muslimin, a kuma binne shi a makabartun musulmi, wa nahwi dhalik, da abin da ya kama da haka. Lakin man ulima minhu nifaq wa zandaqa, amma duk wanda munafurcin sa ya bayyana, zindiƙancin sa ya bayyana, fa innahu la yajuzu liman alima dhalika minhu salatu alayhi. Baya halatta ga duk wanda ya san cewa wannan zindiki ne, to baya halatta ya masa sallah. Wa in kana muzhiran lil islam, ko da ko yana bayyana musulunci a zahiri, ko da ko yana bayyana musulunci, matuƙar zindiƙancin sa ya bayyana, baya halatta a yi masa sallah. Fa inna Allaha naha nabiyahu an salati anil munafiqin, alal munafiqin. Allah ya hana wa annabinsa yin sallah akan munafikai. Me yasa aka hana a yi musu sallah? Allah ya ce innahum kafaru billahi wa rasulihi, lalle su sun kafirce wa Allah da manzansa. Wannan shine dalili, wannan ta'lil ne, shine sababin da yasa aka ce kar a yi musu sallah, kar a nema musu gafara, kar a tsaya akan kaburburan su da mun yi musu sallah. Fa hiya ta'lilatun lin-nahyi wa la tusalli. Wannan sababi ce da take nuna dalilin da yasa aka ce kar a yi musu sallah. Shi yasa ba a yi adafinta akan jumlar da ta gabata ba, kawai sai aka ce innahum kafaru, ba a sa wawun ba, aka ce innahum kafaru billahi wa rasulihi.
Da a nuna wannan shine illar da ta sa aka hana a yi musu sallah. Wannan inna din ta wadatar, ba sai an sa wawul atafi ba. Wannan inna din fi awwaliha wato ta wadatar an fa'it tafri, ba sai an sa fa'ut tafri ba, ba sai an ce fa innahum ba ko fa hum kafaru ba, ba sai an sa wannan fa'un ba. Ay la tusalli ala almunafiqina idza matu wa la taqum ala quburihim, kar kai sallah akan munafikai idan suka mutu, kuma kada ka tsaya akan kaburburan su domin yi musu addu'a, li'annahum kafaru billahi subhanahu, saboda su sun kafirce wa Allah, tsarki ya tabbata gare shi, wa kafaru bi rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa matu wa hum fasiqun, kuma sun mutu alhali su suna fasikai, suna masu ficewa daga imani, sun mutu suna masu ficewa daga yi wa Allah mai rahama da'a. Sai Allah ya haɗa musu tsakanin sifofin guda biyu, aka ce innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Aka haɗa musu sifa ta kafirci da kuma sifa ta munafurci. Aka haɗe musu sifofin duka biyu, aka ce kafirai ne sannan kuma mai fasikai ne. Wannan dan a ƙara munana lamarinsu, dan a ƙara munana al'amarinsu, a wulaƙanta sha'aninsu, a nuna cewa su ba wai sun wadatu daga kan kafirci kaɗai ba ne, bayan kafirci kuma sun ƙara hadda fasikanci, wanda shine ficewa daga dukkan aikata wani abin kirki ko wata ɗabi'ar kirki ko wani aikin kirki ko wani aiki na daraja, duka ba su aikatawa. Wasu daga cikin malamai suka ce idan ka ce fasikanci ai bai kai kafirci ba, to menene fa'idar a sifata su da fasikanci bayan an sifata su da kafirci? Malamai suka ce amsar, saboda ana iya samun kafiri wanda kuma sai a same shi yana da amana. Kafiri ne amma yana kulawa da amana, kafiri ne amma yana cika alkawari, kafiri ne a same shi kuma da ɗabi'u na ƙwarai. Kafircin shi ne matsalansa, amma wajen ɗabi'unsa da mu'amalansa ba da matsala. Ana samun irin wannan kafirin. Ana kuma samun kafirin da ya haɗa duka biyu, ga kafirci sannan kuma ga munanan ɗabi'u da halaye, ga kafirci ga zalunci, ga cin amana, ga saba alkawari, ga munanan ɗabi'u da halaye. To kaga wannan ya haɗa duka biyun, shine abin da munafikai suka yi, sun haɗa kafirci da fasikanci. Bayan cewa kafirai ne, sun kafircewa Allah da manzansa, to kuma duk wasu abubuwa na ɗa'a ga Allah da ɗabi'u na ƙwarai da mu'amala mai kyau tsakaninsu da bayan Allah ba sa yi. Shi yasa aka sifata su da wa'annan sifofin guda biyu, aka ce innahum kafaru billahi wa rasulihi, lalle su sun kafircewa Allah da manzansa, wa matu wa hum fasiqun, kuma sun mutu alhali suna fasikai. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Na'am, ci gaba. Radu
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Allah ta'ala ya ce: wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce: wala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum, kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa, su burge ka. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha, kadai Allah yana nufin ya azabtar da su da waɗannan dukiyoyin da 'ya'yan ne, fil hayatid duniya, a rayuwar duniya, wa tazhaqa ay takhruja anfusuhum, kuma rayukansu su fita daga jikunansu, wa hum kafirun, alhali su suna kafirai. Malam kuma ya ce kurrirat hazihi al-aya, Ma'a taghyirin fi alfaziha. Yace an maimaita wannan ayar tare da canji da aka samu a cikin lafuzzanta. A can baya aya ta 55 mun karanta irinta kuma mun yi dogon sharhi a kanta. Yace an yi haka tambihan ala anna ashadd al-ashiya'i jazban lil qulubi wal khawatir al-ishtighal bil amwal wal aulad. Yace dan a yi faɗakarwa akan cewa mafi tsananin abubuwa da yake fusgo zukata, yake fusgo hankula da tunani, shine shigaltuwa da dukiyoyi da kuma 'ya'ya. Dukiya da 'ya'ya su ne abubuwan da suka fi komai jan hankali. Zaka mutum ko dukiya gare shi sai kaga yana jan hankalin mutane. In mutum yana da 'ya'ya da yawa sai kaga yana jan hankalin mutane. Yace wa ma kana kadhalik yajibu at-tahdhiru minhu. To duk abin da yake da wannan tasirin, to wajibi ne a yi taka tsantsan da shi, marratan ba'da marra, lokaci bayan lokaci. Wa tanbihan ala anna aduwallahi yuqata'u wa la yubali bima indahu min al-awladi wal amwal. Domin kuma ya zama faɗakarwa akan cewa shi makiyin Allah yanke alaka ake yi da shi gaba ɗaya, ba a damuwa da abin da yake tare da shi na 'ya'ya ko dukiya. In dai makiyin Allah ne, to ana yanke alaka da shi. Ba a cato tunda yana da 'ya'ya a ci gaba da alaka da shi, tunda yana da jama'a mabiya a ci gaba da alaka da shi, tunda yana da masoya a ci gaba da alaka da shi, tunda yana da dukiya. Matukar makiyin Allah ne, to ana yanke alaka da shi. Fa in kana auladuhu salihin fa ni'ma hum. Idan ƴaƴan nashi da ya tara mutanen kirki ne, madalla da su, sai a tafi tare da su. Wa illa, in ko ba mutanen kirki ba ne, fa hum min jumlati a'da'illah, to sun shiga daga cikin jimillar makiya Allah, in ji Malam Gumi. Wala siyama, ya ce musamman ma da muka fahimci cewa wa qad bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, alhali manzo Allah ya bayyana mana sallallahu alaihi wasallam, anna sababa madaratihi li Ubay, dalilin da yasa ya nuna tausasawa ga Ubay bin Salul, innama li atba'ihi alladhina kanu yarju an yadkhula alfun minhum fil Islam. Yayi hakan ne saboda mabiyan Abdullah bin Salul din da yake fatan a samu akalla mutum 1000 daga cikin su da zai shigo musulunci. Bizalika al'amal, da wancan aikin da manzon Allah yi. Kaga manzon Allah yi hakan ne hikima ce ta da'awa. Wa qad hasala, ya ce kuma alhali abin da aka nema din kuma ya faru. Fa huwa idan khususiyya, ya ce da haka kaga wannan khususiyya ce minhu, daga shi manzon Allah alaihi afdalu salatu wassalam, wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Malam sai tuna cewa wannan khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau Abdullah bin Ubay bin Salul sallah, bayan an ce ka nema masa gafara ko kar ka nema masa, ko ka nema masa su 70 Allah ba zai gafarta masa ba, amma duk da aka yi masa sallah saboda waccan manufar da kuma wa'insu manufofi da ya sa manzon Allah ya haka. Daga baya kuma da aka ce kada ya sake, tunda can ba a hana ba, amma kuma da aka saukar aka ce wala taqum wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, daga nan manzon Allah bai sake yi wa wani daga cikin su sallah ba. Sai ya zama ƙarin bayani akan abin da Malam Gumi, Allah shi kansa rahama, ya faɗa, shine a lokacin da Allah subhanahu wataala ya ambaci abin da yake nuni zuwa ga taɓewar munafikai a duniya da lahira, cewa munafikai taɓaɓɓu ne a duniya, taɓaɓɓu ne a lahira. To wannan zai iya yin tasiri a cikin zukatan mutane cewa to munafikan nan duk da an ce wulaƙantattu ne, taɓaɓɓu ne, kuma ga suna Allah ya ba su duniya, Allah ya ba su tarin dukiya, Allah ya ba su tarin 'ya'ya. Wanda sai tasirantu da wannan, sun yi asarar lahira, amma dai kuma duniya sun samu duniya. Wani ma zai iya ɗimaucewa saboda wannan. To ta yaya Allah zai tsane su haka, ya yi umarni a wulaƙanta su da irin wannan wulaƙantawar, shi kuma ya karrama su da dukiya, ya karrama su da 'ya'ya, bayan cewa su maƙiya Allah ne, maƙiya manzon Allah ne? Da so da dama ai wannan zai iya zama wani abu na ɗebe musu kewa, wanda zai iya ɗimaucewa. Ya za a yi su suna munafikai, Allah yana ƙin su kuma yana ba su dukiya, yana ba su 'ya'ya? To sai Allah ya sanar da musulmi a cikin wannan ayar cewa wa'annan dukiyoyin da 'ya'ya da Allah ya ba su, duk da a zahiri za ku ga ni'ima ce, amma bisa ga haƙiƙanin lamari azaba ce, ba ni'ima ba ce.
Allah ya ba su dukiyar ne da 'ya'yan dan ya azabtar da su da wannan dukiyar, ya azabtar da su da wa'annan 'ya'yan a rayuwar duniya, sannan kuma su mutu a fidda ransu daga jikinsu alhali suna kafirai. Su zama ma'anansa wala tastahsin ya rasulullahi amwalal munafiqina wa auladahum, kada 'ya'yansu da dukiyoyinsu su munafikai ya baka sha'awa daga cikin irin abin da Allah yake ba su na ni'ima. Wannan istidraji ne, ta lalace Allah yake musu da wannan dukiyar da kuma wa'annan 'ya'yan. Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa ya ce al-khitabu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wal muradu ummatuhu, wal muradu ummatuhu. Ana fuskantar manzon Allah ne da maganar, amma abin da ake nufi al'ummarsa. Iz huwa bi ijma'in mimman la taftinuhu zakharif ad-dunya. Yace saboda bisa ijma'i an san manzon Allah kyale-kyalen duniya baya rudarsa, wani abu ne sananne. Wa yahtamilu an yakuna ma'ana al-aya, kuma tana iya ya zama ma'anar ayar wala tu'jibka ayyuhal insanu, sai zama wal muradu al-jins. Kada ya kai dan adam, kada dukiyoyin abin nan, kada dukiyoyin munafikai da 'ya'yansu su baka sha'awa ya kai dan adam, sai zama ana nufin jinsin dan adam. Yace duk ana iya fassarawa da wannan, inji Ibn Atiyya a tafsirin sa juz'i na 3 shafi na 68. Allah ya ce kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa. Inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Kadai Allah yana nufin ya azabtar da munafikan da wannan dukiyoyin da 'ya'yan a nan rayuwar duniya. Ta wace hanya? Suka ce bil humumi wal gumum, ta hanyar sa musu damuwoyi da bakin ciki akan 'ya'yan da dukiyar. 'Ya'yan su ta sa musu bakin ciki da damuwa, dukiyar ta jefa su cikin halin bakin ciki da damuwa. Bi akhdhi zakati minhum, ta hanyar karɓar zakka, in an karɓi zakka su shiga damuwa. Wa bima ulzimu bil infaqi fihi, da abin da aka tilasta su na ciyar da dukiyar, in sun ciyar su yi ta jin takaici. Wa bima ya'tari amwalahum wa auladahum min masa'iba wa ta'ibin fi jam'il amwal, da kuma abin da zai riƙa samun ƴaƴansu da dukiyoyinsu na musibu, ƴaƴansu mutu, dukiyar ta talafa, ta ƙone, ta lalace, su shiga halin damuwa. Wa ta'abin fi jam'il amwal, da kuma gajiya wajen tara dukiyar, sai ta shan wahala, ya fita tun safe sai dare ana ƙoƙarin tarawa. Mutum ya wuni yana aiki ya sha wahala, kuma in ya zo ya faɗi ya kwanta kuma ba zai iya motsawa ba sai safe, sallar asuba ma ba zai iya tashi yayi ba. Wa wajlin fi hifdhiha, da kuma tsoro wajen tsare ta kuma, in an tara kuma sai tsoro ya biyo baya, kar a hauro min gida, kar a tare ni a ƙwace, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Wa khawfin min zawaliha, da kuma jin tsoron kaucewa, wato kubucewar ta kuma, ga jin tsoro wajen bata kariya, shi kansa abin tsoro ne. In kai dukiya a yau, dukiyan ta yawa, to ba za ka iya sakin jiki ba, ba za ka iya fitowa ka yi kana yawo yadda kake so ba. In talaka ne sai ya faɗi can bakin shagon can ya kwana, ba abin da ya dame shi. Can bakin shagon sai ya faɗi ya kwanta, samu karto kawai ya ɗora, ya majingini da bulo, ya baccinsa, ya sha baccinsa, da safe ya tashi, ba wanda ya dame. Amma in mai kuɗi ne da bai isa ya wannan ba, bai isa ya wannan ba, baya cikin kwanciyar hankali. Yana cikin gidan ma ga masu tsaro, ga masu komai, in babu tauhidi kuma yana karkarwa, kar a hauro masa gida. Idan yana cikin abin hawa yana jin tsoro, duk inda yake baya cikin natsuwa. Dukiyar kuma yana ta ƙoƙarin kare ta, kar ta kare. Ya za a yi a bunƙasa ta, ya za a yi a haɓaka ta? Idan ya ga kuma ta taru, yana tsammanin to ai wannan dukiyar ba za ta kare ba, kuma sai ya fara takara: ya zan yi in kamo Alhaji wani, ya zan yi in fi Alhaji wani kuɗi, ya zan yi in zama ɗaya daga cikin masu kuɗin Nijar ko masu kuɗin jihar Agadas, ya zan yi in zama ɗaya daga cikin masu kuɗin Nijar in ya tsallake na jiha, ya zan yi in zama ɗaya daga cikin masu kuɗin Afirka in ya tsallake matakin ƙasa, ya zan yi in zama ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya. Har abada ba zai samu kwanciyar hankali. Shi ma mai kuɗin duniyar ya zai iya tsare wannan mukamin kar ya kubuce masa ya dawo ƙasa? Haka ne fa, kullum ana cikin damuwa. Shi yasa Allah ya ce wa manzansa a cikin wata aya: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Kada ka riƙa mika idanuwanka zuwa ga abin da muka ni'imtar da su na nau'ukan dukiya. Azwajan ana nufin nau'i nau'i na dukiya.
Abinda muka ni'imta wasu daga cikin su na nau'i nau'i na dukiya. Zaharatul hayatid dunya, wannan kawai kyale-kyale ne da furanni na rayuwar duniya. Linaftinahum fihi, mun ba su wannan dukiyar ne dan mu riƙa jaraba su a cikin dukiyar, muna fitinar su a cikin dukiyar. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, amma arzikin Ubangijinka shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa. Idan mutum munafiki ne ko kafiri ko fasiki, Allah ya bashi dukiya, to dukiyar tana zame masa azaba. Amma idan mumini ne mai imani, daman dukiyar ba a zuciyarsa take ba, a hannunsa kawai take. Allah ya bashi tarin dukiya a hannu, zaka ga yana sarrafa ta yadda ya dace, ya taimaki Allah, ya taimaki addinin Allah, ya taimaki bayin Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, kullum yana jin daɗi. Ko yaushe ya taimaki wani sai ya riƙa jin farin ciki, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza, Allah, addu'o'in da ake masa, kullum yana cikin farin ciki. Ya taimaka ma wannan, ya masa addu'a, ya taimaka ma wancan, ya masa addu'a, ya taimaki addini bayan Allah su yi ta masa addu'a, ya samu wani babban matsayi a cikin zukatan mutanen kirki, saboda Allah ya bashi dukiya mai yawa kuma ya yi aikin alkhairi da ita. Amma wanda yake ba haka yake ba, ba mumini ba ne, munafiki ne ko fasiki ko kafiri, to dukiyar tana zane masa azaba ne. A zahiri ne kuke gani yana cikin jin daɗi, amma a baɗini wahala yake sha. A wata aya Allah ya ce wa Allah ta'ala yake cewa: a yahsabuna annama numiddu bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Shin suna tsammanin abin da muke ni'imta su da shi na dukiya, mu ba su mu ƙara musu, abin da muke ni'imta su da shi na dukiya da 'ya'ya, suna tsammanin nusari'u lahum fil khairat, muna gaggauto musu ne a cikin alkhairai? Tsammanin su ana gaggauto musu da alkhairi ne? Suna tsammanin nan duniya yadda Allah ya ba su, can ma lahira haka ne, kamar salin duniya kamar salin lakire, haka suke tsammani. To ba haka ba ne, bal la yash'urun, ba sa sakankancewa ne. Ba wai muna ba su wannan dukiyar ba ne a matsayin muna gaggauto musu da alkhairi, a sharri ake gaggauto musu da shi, domin dukiyar za ta zama azaba da azabtarwa a gare su. Hadisi ya tabbata daga Zaid bin Thabit radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man kanat ad-dunya hammahu farraqa Allahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu baina ainihi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zama duniya ce damuwarsa, ita ce a gabansa, ita ya damu da ita, baya tunanin lahira, lahira bata dame shi ba, farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai kacaccala masa al'amarinsa, ya kasa samun kwanciyar hankali. Matar ta yi nan, ƴaƴan su yi nan, dangin su yi nan, dukiyar wata ta kada ta yi nan, sai ya yi gudu ya taro ta. Haka Allah zai watse masa al'amuransa gaba ɗaya, ba shi ba natsuwa, ba shi ba kwanciyar hankali. Wa ja'ala faqrahu baina ainihi, sannan Allah ya sanya talaucinsa a tsakankanin idanuwansa, kullum yana jin tsoron talauci. Walam ya'tihi min ad-dunya, walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, ko ba abin da zai zo masa daga duniya sai abin da aka rubuta masa, abin da aka kaddara masa. Duk wannan damuwar da zai ta yi akan duniya ba zai sa ya samu fiye da abin da Allah ya kaddara masa ba. Wa man kanat al-akhiratu niyyatuhu, duk wanda ya zama lahira ce niyyarsa, jama'a Allahu lahu amrahu, sai Allah ya tattara masa al'amuransa guri ɗaya, hankalinsa ba zai rarraba ba, balantana ya samu tashin hankali. Sai Allah ya haɗe masa al'amuransa guri ɗaya, iyalansa su haɗa kansu, ‘ya'yansa su haɗa kansu, danginsa su haɗa kansu. Allah ya tattare masa dukiyarsa, ya tsare masa ita, ba shi ba firgici ba tashin hankali. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, sai kuma ya sanya wadatarsa a cikin zuciyarsa, ya zama yana da wadatar zuci ne, ba wadatar hannu ba, wadatar zuciya gare shi. Dukiyar nan da za ta ƙare ba abin da zai shafe shi, da za ta ƙare daga hannunsa duka ba abin da zai dame shi, dan ya san Allah ne ya bashi kuma shi ne ya karɓe. Wa atatku dunya wa hiya raghima, kuma duniyar za ta zo masa a kaskance, a wulakance, ita za ta kawo kanta, ba ita za ta riƙa gudu yana binta ba, shi zai riƙa gudu duniyar tana bin sa. Idan mutum ya sa lahira gaba, ita ce damuwarsa, to haka abin zai kasance. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi da lamba ta 4105. Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Ibn Majah da lamba ta 3329. Ibn al-Qayyim a cikin Ighasatul Lahfan, juzu'in farko, shafi na 36, ya ce anna tullabad dunya wa muhibbiha, masoya duniya, ma masu neman duniya wanda ita kadai suka sa gaba, ba neman duniyan ba ne laifi, kamar yadda ita ce gayarka, ita ce makurar abin neman ka, baka damu da lahira ba, wannan shine matsala. Yace to 'yan duniya masu neman ta da masoyanta, Wa mu'thiriha ala al-akhirah, da wanda suke fifita ta akan lahira, yu'azzabuna biha, to azabtar da su ake yi da wannan duniyar, azaba duniyar take ba su. Fahum mu'azzabuna bil hirsi ala tahsiliha, za a yi ta yi musu azaba a wajen kwaɗayin su ga sun same ta, su ta shan wahala. Wa ta'ibil azimi fi jam'iha, su sha wahala da gajiya mai girma a wajen tara ta. Wa muqasati anwa'il mashaqi fi zalik, su ɗanɗani nau'uka da yawa na wahala a wajen ganin sun tara duniyar. Fala tajidu at'aba mimman ad-dunya akbaru abin akbaru hammihi. Yace ba za ka taɓa samun wahala ba, wahaltacce ɗan wahala kamar wanda duniya ita ce mafi girman damuwarsa. Ba za ka taɓa samun wani ɗan wahala ba kamar wanda duniya ita ce makurar abin nemansa, ita ce damuwarsa, wanda ya fi kowa shan wahala. Wa huwa harisun bi juhdihi ala tahsiliha, wanda shi mai tsananin kwaɗayi ne da dukkan ƙoƙarinsa da wahalhalunsa da ya ga ya same ta. Wa hadha huwa ma'ana ta'dhibihim biha, to wannan shine ma'anar azabtar da su da za a yi ta yi da wannan duniyar. Wa min ablaghi al'azabi fi dunya, yana daga cikin mafi makurar azabar da za a yi musu da dukiyoyinsu a duniya. Azaba mafi tsanani shine tashtitu shamal, a ɗaiɗaita al'amuransu, wa tafarruqul qulub, da kuma rarraba zukata, rarraba zuciyarsa kashi kashi. Wa kaunul faqri nusiba ainai al-abdi la yufariquhu, da kuma kasancewar talauci zai kasance kullum a gaban goshin bawa, baya rabuwa da shi, kullum yana ganin talauci gashi nan, kar in talauci, kar in talauci. Yace walaula sakaratu ushaqid dunya bi hubbiha lastaghathu min hadha al'azab. Yace ba dan maye, tsananin maye da wato ushaq, su da masu tsananin son duniya suke ciki ba, na son duniya, to da sun nemi agaji daga wannan azabar, domin azabar da suke ciki ta fi da wanda yake cikin kurkuku da yake neman agaji. Azabar da suke ciki ta fi ta wanda yake hannun kidnapping yana neman agaji. Amma maye na son duniya da suke ciki shine abin da yake hana su jin wannan azabar har sai nemi agaji. Ina fata fahimta. In ba don wannan maye ba, tunda ka san yanzu ai in mutum yana cikin maye sai a soka masa abu mai ciwo baya jin ciwo, haka ne? In za a yi wa mutum fashi, za a fasa jikinsa, sai a masa allurar maye wanda za ta kawar da hankalinsa, sannan a fasa jikinsa baya jin ciwo. Masu shan maye sai kaga ya shawo giya ya fada cikin kwata baya jin ciwo, ya fada cikin kwata kansa ya bugu yana jini baya bai damu ba, saboda maye da yake ciki wannan. To wannan maye, ko in ce mayen son duniya, har ya fi mayen giya, shine yake hana su neman agaji daga wannan azabar da suke ciki. Mashayi ko ya fada kwata, ina ruwan shi da wani neman agaji? To su ma haka, azabar da suke ciki ta fi ta wannan mashayin da ya fada kwata, amma ba sa iya neman agaji saboda mai maye da suke ciki na tsananin son duniya, inji Ibn al-Qayyim. Ku ji yadda ya kawo ibarar da ya nuna muku cewa malami ne. Walaula sakaratu ushaqi dunya bi hubbiha lastaghasu min hadha al-azab. Yace fa muhibbu dunya la yanfakku min thalath. Duk mai son duniya to ba za ka raba shi daga abubuwa guda uku ba, ba zai kukuta daga abubuwa guda uku ba. Duk mai son duniya wadda ita ce a gabansa, lahira ba ta dame shi ba, ko a samu ko kar a samu, oho, duniyar dai, to ba zai kukuta daga abubuwa guda uku ba. Hammun abin na hammin lazim, ya ce la yanfaku an thalathin hammin lazim, damuwa madawwamiya, kullum zai kasance cikin damuwa, wannan ba zai rabu da shi ba. Wa ta'abin da'im, da kuma gajiya dawwamammiya, kullum yana cikin gajiya. Wa hasaratin la tanqadi, da kuma nadamar da ba za ta kare ba, da kuma nadama wacce ba ta kare ba. Duk wanda ya zama duniya ita ce damuwarsa, to bai zai rabu da waɗannan abubuwa guda uku ba: damuwa dawwamammiya, gajiya dawwamammiya, damuwa da za ta lazimce shi ko ina ko yaushe. Ko kaga yana dariya, yana cikin damuwa. Gajiya kuma dimin da'iman, sai ka ce jaki, kullum yana cikin gajiya. Sannan kuma ga nadama da takaici da bakin ciki wanda baya yankewa.
Sai ya ce qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce wala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa. Kadai Allah yana nufin ya azabtar da su da su ne da wa'annan dukiyoyin da 'ya'yan a nan rayuwar duniya. Yana nan cikin Igasatul Lahfan, juz'i na farko, shafi na 36 na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Idan muka zo darasi mai zuwa za mu tashi jumla ta gaba, wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.